Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin, kashi na 62. Faruk ne zaune a falon mami na baki inda aka sauke shi. Ya yi tagumi, ba wacce yake tana sai Sabrin. Mami ce ta aiko Mufi cikin zumbulelen hijab ta kawo mishi abinci. Ta ajiye mishi ya sanye, ta ce, "Ina yini, yaya?" Sai sannan ya farga yana saurin da daidai ya ce, "Ya haƙuri, lafiya lau. Dama mami ta ce in kawo maka abinci." Ta faɗa tana wasa da yatsunta. Ƙirƙiro murmushi ya ce, "Na gode, sista." Za ta juya ya ce, "Ba za ki zauna ki taya ni hira ba?" Sai dai tana wasa da hijabinta, "Ki zauna mana, ko ba ki son hirar da ni?" Murmushi ta tana zama ta ce, "A'a, ba haka fa ne." Na irin kalan da yake mata ne na kurilla ya sanya ta tsarguwa. Yana sauke ajiyar zuciya cikin wata irin murya ce, "Kin san me?" "A'a," ta faɗa a sanye. A haka da nake kallo a raina sai nake jin kamar Sabirin ci a gabana. Ina kewata duk da ba ni na aure ta ba, amma ina jimamin rashin yar uwa da na yi. Ina son Sabirin fiye da yadda nake son ƙanwata ta jini. Yarinyar tana da shiga rai, tun da aka haife ta Allah ya jarabce da santa. Sai dai na yi haƙuri da Allah ya nufa ba ni na aure ta ba. Amma ina jin a jikina yau ɗin na Allah ya musanya mu mafi alkhairi a gare ni. Allah ya ji kanta Sabirin, ya ba mu haƙurin rashin ta. Kuka Mufi ta fashe da shi tana jin mutuwar na da mata sabuwa, ta ce, "Ka daina cewa uwata ta mutu. Wallahi Sabirin bata mutu ba, kuma za ta dawo." Faruk ji yake kamar ya sanyo ta ya rarrashe ta. Yau sati guda da samun lafiyar Dad, kuma yau aka ba su sallama. Sai murna suke za su dawo gida su gado ta. Su har lokacin man bata faɗa da auren Sabirin ɗin ba. Dan bata san a yanda zai ɗauki abun ba. Daddare suna zaune a hotel ɗin da suka kama kafin su juyo gida. Ta yi shiru yayin da Dad ke shirin kwanciya. Kallon ta ya ce, "Ya dai sweetheart, kamar akwai abin da ke damun ki ko?" Murmushi ce ta ce, "Ba komai daɗin Sabirin kawai." Sai kuma ta shiru. "Kawai me? Ki fito ki faɗa abin da kike son ki faɗa min. Ni da ke ba ɓoye ɓoye tsakaninmu. Wace muka fara haka?" "Ba haka ba ne abban Sabirin, dama laifi ne maka kuma nake jin nauyin faɗa maka." "Amina kenan. Dama kina laifi a wajena? To ko da kin ki tabbatar ba laifi ba ne a wajena, don ba kya laifi, mata aljanna. Faɗi kanki tsaye, me matsalar ki?" Murmushi ta ce, "Na gode mijina, abin alfahari na. Uban yata ɗaya tilo." Murmushi yayi ya ce, "Faɗi kanki tsaye. ‘Yata ta fi ta kowa." Dariya ta ce, Na taɓo maka inda yake maka ƙaiƙayi ko?" Dariya ya ce, "Ake ma kin san fa. A ƙage nake na je na ganta, wallahi na yi missing ɗinta. Ko muryarta ban samu na ji ba. Yanzu mu je. Me ya magana ki ta gaba?" "Na Allah ka yi haƙuri ka yafe mana abban Sabirin, na san ba mu kyauta ba. A rashin lafiya ka aka ɗaura auren Sabirin da Anwar ɗin Anta Aisha. A taƙaice dai Sabirin mun aurar da ita, a halin yanzu haka tana gidan mijinta." A taƙaice ya ta labarta mishi abin da ya faru. A ran da ya maimaita aure duk da bai so haka ya so a ce ya ga auren yarsa ɗaya tilo a duniya, saboda ya ci buri kala-kala akan hakan. Amma a fuskar bai nuna, murmushi ya ce, "Cewa za ki yi babban albishir kike tafa da shi. Dota ta girma. Masha Allah, Allah ya ba zaman lafiya. Gaskiya na ji daɗin hakan sosai. Dan ko ni na yaba da hankalin yaron, yana da nutsuwa. Allah ya ba su zaman lafiya. Amma ba sai na sake sabuwar walima da an sha da ni shagalin su dota guda ba ni." Murmushi mom ta sauke tana ajiyar zuciya. Ta ce, "Shi yasa ko da yaushe nake gode Allah da ya mallaka min ka a matsayin mijin da babu kamar shi. Na gode da yadda ka fahimce ni, daɗin Sabrin. Allah ya ƙara mana fahimtar juna. Ya kare mu daga sharrin makiya. Amin my sweetheart," Dad ya faɗa yana sakan mata murmushi. Lokacin da abin ya faru, lokacin da ta buga ihun nan, bata kuma sani inda kanta yake ba. Dan gabaki ɗaya ta sare, ta san rayuwarta ta zo ƙarshe. Sai dai me? Buɗe idonta sai ganin ta a bayan gidan zaune. Kallon jikinta ce ta ga lafiyar ta kalau kafin ta kalli gidan ta baya yadda yake ci da wuta. Miƙewa za ta yi ta ji ihu.
Wani irin zafi kasanta kafin ta kalli jikinta, ganin yadda jini ke bin ƙafarta ne sanya ta buga ihu. Za ta ruga a guje, wanda daga lokacin kuma hankalinta ya gushe. Bata ƙara sanin inda kanta yake ba. A hankali take buɗe idonta da suka yi mata mugun nauyi. Kalle-kalle ta fara cikin yaran su da bata san me suke cewa ba, ta gama ta ruga cikin murna. Sai ga ta ta dawo tare da wani datti da shi ma fuskarsa da fara'a. Kallon da suka dinga yi kafin sauke ajiyar zuciya suna wani yare wanda da ka kalle su ka san murna ce suke. Kallon su ta dinga yi da mamaki kafin ta miƙe zaune. Matar ta taimaka mana ta miƙe, kallon su ta ce, "Na Allah, su waye ku? Ina nake?" Kallon juna suka yi alamun ba su gane abin da take cewa ba. Tana fashewa da kuka ta kuma cewa, "Dan Allah ku taimaka mu. Ku faɗan inda nake, ina mom? Ina da? Dan Allah ku maida ni gidanmu. Ni ban san ku ba." Lokacin ma kallon juna suka dinga yi kafin su masu yaran suna ware hannu. Kuka ta fashe da shi ta ce, "Na shiga uku ne Sabarin. A ina nake? Me ya kawo ni wajen nan?" Yau sati 2 Sabarin tana rayuwa cikin kunci da tashin hankalin cikin mutanen da bata san su ba, bata san ko su waye ba, sannan kaf garin ba wanda yake jin yarenta. Haka ba wanda take jin yarensa. Ta gwada musu turanci amma shi ma ba wanda yake sanin abin da take cewa. Ga bata ga alama hanya a garin ba bare ta samu damar guduwa. Idan ta gudu ma ina za ta bayan bata san takamaimai inda take ba? Don kwata-kwata al'adun ƙauyen bai yi mata kama da na 'yan Najeriya ba. Har shigar su daban take. Babban abin da ya ƙara tada mata hankali da ba musulmai ba ne. Allah ma ya sa ba ta sallah don tunda ta farka take period. Ƙarshe har yanzu bai tsaya ba. Abincin su ma da farko ba ta ci sai da ta ga yunwa za ta halaka ta. Ta samu take ci, gwara ma kifi ta kan don ta lura ƙauyen zagaye yake da ruwa. Mafi yawan abincin su kifi ne. Har ta rame ta susuce lokaci guda, kullum cikin kuka take tana tunanin gida. Tana da Allah ka mata ɗauki. Duk da dattijan suna ba ta kula, don aƙalla tsohon ta san ya yi shekara 80. Matarsa ma za ta yi 60. Ma inda take zuwa, duk da ta ga wasu daga cikin 'yan matan garin suna zuwa gurinta su dinga mata murmushi da kama hannunta akan su fita, amma sai ta makale kafaɗa ba inda za ta. Da baki ɗaya ta zama kurma tunda ba jin yaran su take ba, su ma ba jin nata suke ba. Bata ga alama akwai na tuwa a garin bari a kai ga waya, dan bata ga abin yayi kama da na zamani ko ɗaya ba. Yau jirgin su da zo ƙasar Katsina, wani irin lumshe ido suka yi a tare suna jin daɗi. Tawagar da suka zo tarbar su cikin hanzari mami ta ƙarasa da gudu ta rungume antin nata tana murmushin ƙarfin hali. "Masha Allah, mutanen Saudiya, kin ga yadda kika kyau kuwa ƙanwata?" Dariya mom ta ce, "Kai anti." Kafin ta juya wajen anti, ita ma ta rungume ta cike da zolaya. Anti ta ce, "Kin ganki kamar budurwa? Ai sai a ce sa'annin su Maryam ne irin wannan kyau haka." Dariya ce ta ce, "Kai anti, ke ma haka zaki ce? Sai ki dinga haɗa ni da ƙananan yara." Dariya ta aka yi, anti ta ce, "Lalle girma ya zo ta biyun autanmu da jika." Wajen Uncle Suleiman ta je da ƙaninta Yusuf tana zolayarsa kamar yadda suka saba wasan mabiyi. Dad ma ya ƙaraso, sun yi musabaha da mai martaba tare da 'yan uwan mom. Hangen inda zai gado ta kawai yake yi amma bai ganta ba. Haka dai ya kara har suka isa cikin masarautar inda ya ga karrama da dattako irin na Katsinawa. Inda ka san shugaban ƙasa haka aka girmama shi. Kayan ciye-ciye kuwa da makwalashe ga su nan burjin aka ajiye musu. Sai da suka zauna suka huta kafin mota ƙasar zuwa ta ce, "Wai ina Khadija? Tun na ga yaran gidan ban ganta ba." Kallon kallo suka dinga yi aka rasa wanda zai bata amsa sosai hankalinta ya ƙara tashi. Cikin tashin hankali da ce, "Na Allah ku faɗa min anti, me ya faru da Sabrin ɗin? Ko muryar ta na ji na ji, wallahi haka hankali na a tashe yake." Wannan ce ta fara fashewa da kuka tare da miƙewa kafin Mufi ta bi ta ita ma tana kuka suka shige ɗakin su. Inda ta samu Sauda tana da kuka don tun jiya da suka dawo daga Dubai samun labarin abin da ya faru take kuka. Mami da su mafi ba irin lallashin da ba su yi mata ba. Dan yau da safe sai da likita ya zo ya duba ta. Surayya ko tana can ita ma cikin tashin hankali. Dan dangin mijinta sun ce sai ya saki ta, ba za a zauna da mugun iri ba. Shi kuma mijin ya kafe ya ce ai laifin wani baya shafar wani. Ba wanda ya sai raba shi da matarsa tunda mahaifiyarta ba ta raye. Kuma mahaifinsa ma ya goyi bayansa. Sai daga baki ɗaya yinsa da danginsa sun takura Surayya. Tsana ƙarar suke nuna mata banda habaici da tsinuwa. Ba abin da suke mata, suna cewa shi ma an asirce musu ƙani. Wannan tashin hankalin sanya Surayya sai da ta kwanta jinya. Da me za ta ji, bakin cikin abin da mahaifiyarta ta suka rasa ta, ko da bakin cikin dangin miji? Ko da ta kira mami ta faɗa mata halin da take ciki, tana kuka. Mami da tausayi ta ma kukan da ta ce ta ci gaba da haƙuri, insha Allah ita za ta zame musu uwa. Ita ta haife wa mahaifiyarta. Su dinga mata addu'a kawai. Lallashi mami ta dinga mata kafin ta kira mijinta shi ma ta mishi nasiha. Kuma ta ƙara mishi da yaban halin Surayya, sannan ta ba shi shawara ya ɗauke ta su koma Dubai wajen aikin sa abin ya lafa. Hakan kuwa aka yi. Haduwa mafi da sauran suka dinga suka kuka a ɗaki, cikin su ba mai lallashin wani. Inna lillahi mu ta faɗa tana dafe gidi ta ce anti kar ku ce masa ban ita ta mutu. Su wanda suke hawaye mami ta ƙarfin hali ta ki haƙuri Amina. Sai kuma kuka ci ƙarfinta. Har da su ce ta zo wajen ta dafo ta ta ce shi dama dukkan mai mamaci ne Amina. Allah ya baki Khadija ya kusanta. Ya amshe ta, ki yi haƙuri. Wani abu ta ji tun daga tsakiyar kanta ya sara mata har gadon bayanta zuwa kafarta. Kin ga kawa ta ce ma Sabirin ta mutu. Ki yi haƙuri, ki yi tawakkali Amina, Allah yana son masu tawakkali. Khadija shahada ce, yanzu haka ta fi mu jin daɗi a can. Wani irin hajijiya ta ji kafin su yi ne suka ga tana shirin faɗuwa. Mami ce ta yi saurin riƙo ta, ta ƙarasa sumewa a jikinta. Duka ɗakin kuka suka ɗauka kafin Antini ta kalla Hajar ta ce mami me yasa kika faɗa mata kai tsaye? To ya za ta yi Zainab, abin da ya zama dole ta sani ne. Emergency aka kai mun bayan an kai ta asibitin cikin sauri mami ta kira ni wata ba akan kar a sake da sanda maganar mutuwa. Haka ta kira yayansa da suke tare, shi ma kuma ya yi na'am da hakan. Don ya san a yanta ganin sake son tilan yar tasa, faɗa mishi mutuwar ta kai tsaye zai iya haɗiyar zuciya. Kuma duka yaushe ya tashi daga ciwo. Suna tsaka da gaisa da dar kira ya shigo ya sai yana gama ya kalli dar. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mustapha mun yi wani rashin. Yanzu hankali ta shida da ce subhanallah wa kuma aka rasa. Sadiya yanzu kiran nan daga Yola ne, Allah ya yi wa Sadiya rasuwa. Yanzu ba jimawa. Duk ya sanya da ya ce inna lillahi, Allah ya ji kanta. Amin, ka gani ban da zama, bari na wuce Yola yanzu, cewar Uncle Ahmad. Ya cewa ya ai sai dai mu tafi tare. Duk yanda aka so da tsaya huta ki ya ce gwara su je su dawo. Ba shi da labarin su mamman har suka wuce Yola shi da yayan nashi. Kwata-kwata ba a samu kan man ba. Dan attack ta samu sosai kusan kwatankwacin irin wanda Anwar ya samu. Dan har yanzu Anwar kwance yake. Duk lokacin da ya farka da sunan Sabrina bakinsa sai dai ya mishi allurar bacci. Abba ya so ma a wuce da shi ƙasar waje, likitoci suka ce ya haƙuri, suna iya bakin ƙoƙarinsu. Insha Allahu zai samu lafiya. Sosai hankalin Dad ya tashi samun labarin abubuwan da Sadiya ta dinga faɗa kafin ta mutu, tana a nema mata yafiyar Dad da matarsa. Sai da ta zama a bakwatanci. Ɗan gabaki ɗaya masu yi mata wanka ma rasawa akai saboda irin warin da ke jikinta. Sai ruwa aka samu aka yayyafa mata, aka yi mata sutura, wanda lokacin ne kuma ciwon hauka ya samu baba. Ita ma ta dinga tonon asirin abubuwan da ta dinga yi. Hauka take tsibiran wanda sai gidan mahaukata aka kai ta. Sosai ta jikin ya sanyi. Ya saki da ɗan adam komai yana iya yi. Jinin ka ma ya maka haka, ina ga bare kenan. Baba ce suna rasa duk cikin da matarsa take samu. Uncle Ahmad ko zuciya idan hannun daraja suka wuce gidansa.
Ba su ƙara waiwayar gidan ba. Kamar an samu labari, kafin ka ce me, gidan Dad ya cika da mutanen arziki masu zuwa masa murnar samun lafiya. Abokansa na aiki da sauran abokansa na unguwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.